Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Gwamnatin jihar Kano ta amince da hukuncin kisa kan masu garkuwa da mutane da satar mutane. Wata babbar kotun tarayya ta yanke hukuncin biyan tara ga wani da aka samu da yin jabun maganin zazzaɓi. Rundunar 'yan sanda ta sake ceto wasu yara uku da aka siyar a kudancin Najeriya. Kanin labaran kenan, ga cikakkun labaran. A yau muna Asabar, 2 ga watan 11 shekara ta 2019 miladiya, wanda ya daidai da 3 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Babbar kotun tarayya da ke jihar Kano bisa jagorancin Justice Sa'adatu Ibrahim ta yankewa wani Henry Duru hukuncin biyan tarar kuɗi naira 250,000 saboda kama shi da jabin maganin zazzaɓi tare da sauya wa'adin da ya ƙare na jikin kwalin maganin. Jami'an kula da ingancin abinci ta Najeriya NAFDAC ne suka kama Henry a shagonsa da ke kasuwar Sabon Gari. Mai shari'a Justice Sa'adatu Ibrahim ta ce ta yanke hukuncin ne ganin wanda ake zargin ya amsa laifinsa tun a karon farko, sannan ya nemi kotu da ta yi masa afuwa. Sai dai lauyan hukumar NAFDAC ya nuna rashin gamsuwarsa dangane da hukuncin, inda ya ce zai tuntuɓi hukumar don ɗaukar matakin da ya dace a nan gaba. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC a Najeriya ta kama shugabannin ƙananan hukumomi 16 a jihar Kwara. An kama shugabannin ƙananan hukumomin ne bisa facaka da wasu kuɗaɗe da ya kai naira biliyan 4. Sannan hukumar na zargin mutane 16 da karkatar da wasu ɗansu kuɗaɗe wanda suka ciyo bashi daga bankin Sterling, wanda aka ciyo bashin da nufin bawa malaman makaranta haƙƙinsu. Yanzu haka dai shugabannin ƙananan hukumomin 19 suna ƙarƙashin ofishin hukumar EFCC, inda ake binciken su kan wannan badakala. Rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta yi nasarar ceto wasu yara guda uku wanda aka yi safararsu zuwa jihar Delta. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Anambra, Haruna Muhammad, ne ya bayyana hakan. Ya ce zuwa yanzu ba a gano yaran 'yan asalin wani gari ba ne. Idan ba a manta ba, cikin makon da ya gabata wanda muke gab da bankwana da shi, rundunar ta ceto wasu yara da aka samu iyayensu a jihar Gombe. Kafin nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta fara aikin zakulo yara tara da aka siyar a Anambra wanda aka sace su a jihar Kano. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayinku ko aiko mana da sako akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan sako.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zo muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare, sai kuma shirin Rabin Ilimi Zai rinƙa zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinƙa zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinƙa zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinƙa zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinƙa zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kano ta ba da umarni ga ma'aikatar shari'a don sauya dokar satar mutane daga rayuwar gidan yari zuwa kisa. Cikin sanarwar da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kano Malam Abba Anwar ya fitar, Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da umarnin hakan ne ga ma'aikatar shari'a. Sannan ya umarci ma'aikatar da ta sauya dokar daga rayuwa a gidan yari zuwa kisa. Yayin ƙaddamar da wani kwamitin bincike kan satar yara a Kano wanda ya samu halartar 'yan kwamitin wanda zai binciki matsalar satar yara a Kano tun daga shekarar 2010. Haka kuma shugaban Kiristoci a Najeriya reshen jihar Kano da na ƙabilar Igbo sun ba da goyon baya kan wannan doka tare da barranta kansu da waɗancan mutane da aka samu da satar yara a jihar Kano. Gwamnatin jihar Borno za ta binciki musabbabin tashin gobara a babbar kasuwar waya da ke Maiduguri wanda ta laƙume miliyoyin dukiya. A daren Alhamis ɗin da ta gabata ne gobarar ta tashi kuma ta laƙume dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Gwamnan jihar Farfesa Babagana Umara Zulum ne ya umarci hakan, wanda ya umarci shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin jihar wato Dr. Babagana Wakil da ya haɗa kwamitin da zai binciki lamarin. Gwamna Babagana Umara Zulum da yake ƙasar Saudiya ya bayyana wa kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ta wayar salula cewa da zarar ya dawo Najeriya zai binciki lamarin a tsanake tare da ɗaukar mataki don gudun ƙara faruwar hakan a nan gaba. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mu sallama ga maimaicin kanin labaran. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kano ta amince da hukuncin kisa kan masu garkuwa da mutane da satar mutane. Wata babbar kotun tarayya ta yanke hukuncin biyan tara ga wani da aka samu da yin jabin maganin zazzaɓi. Rundunar 'yan sanda ta sake ceto wasu yara uku da aka siyar a kudancin ƙasar nan. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.